Gaba ta ce su uku ne a wajen mijinsu, ɗaya tana wani gari, su biyun kuma ita da uwar gidan suna gari ɗaya. To kwana bibi yake musu. To idan ya tafiya ya dawo, wai uwar gidan tana da yara da 'ya'ya da yawa, sai ya zauna a wajen ta wacce suke gari ɗayan su biyu, sai ya yi kwana uku, kwana ɗaya, kwana uku ko huɗu, ana saura kwana ɗaya ya tafiya, sannan yake komawa gidan uwar gidan ya kwana ɗaya.
Ban gane ba.
Su uku ne, ɗaya garinta daban, su biyu kuma a gari ɗaya. To kwana bibi yake a ƙa'ida, kwana biyu. To amma idan ya dawo, duk sanda ya dawo daga tafiya
garin mata biyun,
yauwa garin mata biyun, ko kwanan wace ko ba kwanan wace ba, ba zai je ɗakin uwar gidan ba saboda wai tana da yara da yawa, sai ya sauka a ɗakin ita mai wacce take fata wannan. Sai ba ya yi kwana uku ko huɗu, idan zai tafi saura kwana ɗaya haka ya tafi, sannan ya je gidan uwar gidan ya kwana. Shine wai take cewa hakan babu laifi?
Ha jama'a, Allah zai sauke. Wato ana zalunci malam a gidan aure, ana zalunci. Wato maza gaskiya duk wanda na sha faɗa a karatu, duk wanda zai je ya ƙara aure fa ya je nemi ilimi fa. Aure fa ba ana yi ne don sha'awa ba fa. Aure fa ba ana yin ƙara aure ne don biyan buƙata ba fa. Aure, ƙarin aure ba ana yi ne don kecire ne ba fa. Wallahi idan mutum ya wasa, wallahi ta dalilin amaryar da ka je ka ƙaro, wallahi ta zama dalilin shigan ka wuta. Wannan shine asalin zalunci ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta a tsakanin ainihin wato mata guda biyu ko uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda yake da mata sama da ɗaya, wa mala ila famala ila ihdahunna, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikin su, sai ya tashi ranar tashin alƙiyama wato ɓangaren jikinsa a shanye. Kai miji da kake aikata wannan abu, ina tausaya maka mutuwarka wallahi. Ba kwa adalci wajen rabon kwana, ba kwa adalci wajen sutura wa matanku, ba kwa adalci wajen raba musu abinci, ba kwa adalci wajen mu'amala auratayya tsakani, ba kwa musu adalci wajen farantawa da kyautatawa. Haba dan Allah, yaya mutum zai zo yana da matansa guda biyu, da uwar gida da wata, wai in ya dawo sai ya ƙare kwanakinsa a ɓangaren wacce ya fi so, wai uwar gida wai tunda tana da 'ya'ya wai sai mata kwana ɗaya. Wannan ba daidai ba ne. Kuma uwar gidan ke ma kin zama lusura, tsayawa zaki ki yaƙi ki kwaci yancin. Kin san mazan zamanin nan wani lokacin in baka zare ido ka nuna musu cewa ka san me kake yi ba, zai ta danne ki ne. Ba cewa ne ki je ki bore a gidanki ba, ba cewa ne ki je ki tada hankali ba, amma sai kin nuna musu cewa fa baki yadda ba, kuma ya tambayi malamai abin da yake, in dan Allah yake yi, ya buga waya ya sa handsfree a gaban malamai ya ba da jawabi a baki amsa. Ya zalunce ki, ya shiga kinki. Yanda zai kwana biyu a can, haka uwar gida ko uwar duniya ce ga baki ɗaya sai ya miki kwanan ki biyu. In duniya ne ƴaƴanki suka tara, ba shi ya haifi ƴaƴan ba, ya nema ƴaƴan wajen kwana, ya san yadda zai yi. In hotel zai kai ke miki kwanan biki biyu, sai ya ɗauke ki ya kai ki. Sai dai in ita ta yadda, sai dai in ita ta aminta, ta ce ta sar yadda kwananta ta ba abokin zamanta, wannan ya halatta. Nana Sauda ta yi, ta ɗauki kwananta ta ba wa Nana Aisha. Amma matuƙar baki yadda ba, wallahi mijinki ya zalunce ki, kuma kar ki bari ya mutu yana aikata wannan abun, dan tabbas sai Allah ya kona shi in ya ci gaba da wannan. Duk mutumin da baya adalci tsakanin matansa, ina shaida maka abin da zai hana ka shiga wuta wallahi mutuwa ce kurin. Wato sau da yawa malam ina tausayawa mutane masu ƙarin aure ba tare da sun karanta dokar Allah da shari'ar Allah ba. Wallahi zaka je kai ta zuwa masallaci kana ta ibada, in ba kai adalci tsakanin wannan halittar matan da ka ajiye ba, dalilin su sai ka shiga wuta. Da haka wannan abin da mijinki yayi zalunci ne, ba daidai ba, kuskure ne. Kuma duk matar da ta ga mijinta yana ɗaukan kwananta na girki yana kaiwa abokiyar zamanta, ta sani cewa mijinta yayi zalunci ba daidai ba. A yi amfani da uslubi mai kyau wajen yi masa nasiha, watakila bai sani ba, jahili ne, in bai gane ba a haɗa shi da malamai a faɗakar. Allah ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce kusan kimanin shekara 14 kenan abin ya faru. Lokacin ana hawa babur a wani gari, ta ce kafin a hana, wai ɗan acaɓan ya ɗauke ta, wai ashe macuci ne, ta ce ya mata fyaɗe. Shekara 14 ta wuce, amma bata faɗa wa mijinta ba saboda wai in ta faɗa masa akwai matsala. Take cewa wai meye makomar aurenta?
To, yanzu nan ni kafin na ba da amsa, ina jan hankali ga duk mazan da suke barin matansu suna hawa a caɓa. To kun ji, duniya ku ji, wannan mace ce ta hau babur ɗin ɗan acaɓa, ashe mayaudari ne ya je mata faɗe.
Da haka duk wanda yake da ni yake da ra'ayi ko yake da ɗabi'ar ya ɗauki 200 500 ya ce ta je ta hau bayan acaɓa a kai ta asibiti, ko ta hau bayan ɗan acaɓa a je a kai ta unguwa, to ka biya hankali. Ba kowane ɗan acaɓa ba ne ɗan arziki, akwai mutanen banza cikakku a cikinsu. Yanzu gashi dai wannan kaga haka ta aiko wani ya mata faɗe. Abu na biyu, yaya aka ta bari ya yi mata faɗe? Wasu to na yadda faɗe faɗe ne. To ban sani ba, ɗaukan ta ya shigar da ita gida ya ɗauka mata makami ya sa mata, ban sani ba. Amma dai na san galiban idan mace ba ta so namiji ya sadu da ita fa gaskiya ba zai iya saduwa da ita ba. To yana faruwa amma ba kasafai ba, dan dai ba ta bayani ba. Amma inda ita da shi ne wallahi ko da cizo sai ta kore shi. Da cizo billahi azimu, da cizo wallahi bai isa ya sadu da ita ba. To ya daga makami, to ban sani ba, ba mamaki ya daga makami. Allahu alam, ba za mu hana ba ne, mun yadda ya mata faɗi, ban ce ba za a yi mata ba, amma ni ina ganin cewa duk wata mace da wani namiji ya ritsa ta a wani guri ya ce sai ya sadu da ita, ai ina ganin sai ta yadda, ai sai ta aminta. Sai dai ba mamaki ya ɗaukan mata makami ko a mata taron dangi a bankare ta a tilas ko wani abu. Wato ina so ne matan malam su rinka iya ƙoƙarinsu da za su hana wani ya keta musu mutunci. Ko bindiga ce a hannunsa, in kika yi shahada kika buga, watakila wallahi tallahi ki nasara akan shi. Ko wuƙa ce, in kika san yadda zaki iya ki gama da shi zaki iya yi. Amma ba zan kore ba. Eh, suna da rauni mata, na yadda suna da rauni. To mijinki ya wannan an miki faɗi shekara 10, abin da aka yi ba da san ranki ba, tilas aka miki. Ki rufa wa kanki asiri, kar ki faɗa, kar ki gaya mijinki, shikenan zance ya riga ya ƙare kuma zance ya riga ya mutu. Don haka kar ki damu, ki yi haƙuri, ki je ki ta addu'a, ki je ki ci gaba da roƙon Allah, ki ci gaba da taimako a neman taimakon Allah, kuma Allah zai yafe miki. Amma in kika kuskura kika zayyana mijinki cewa wani ya ɗauke ki ya je ya miki faɗe, to wannan akwai haɗari. Kuma amma ɗan acaɓan nan ai bai kamata a ƙyale shi ba, ya kamata a ce an ɗauki mataki a kansa. Ko da yake dai Allahu alam yayi ya gudu, eh, amma dai a labarin bai da daɗi kawai. Eh, Allah sauƙi.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce akwai kuɗi da ta samu ko aka ranta mata na COVID-19, corona watan kenan. Wai shine ta ce sai ta biya kuɗin nan ko kuma dai kawai ta ci bilis?
Idan bashi ma'aikatar suka baku da sunan bashi ne sosai kin biya, ba corona ba ne ko bashin mutuwa ne aka bayar. In dai ma'aikatar ta bayar da sunan bashi, to ku je ku biya su kuɗin su. Na yadda na sani a Najeriya an bayar da bashi na corona. In har da sunan bashi aka baku, wallahi ku mayar. Sai dai in kun mayar sun ce ba za su karɓa ba, to kun ci bulus. Da haka kuɗin gwamnati fa ba kuɗin mutum ba ne. Duk wanda ya je ya karɓi kuɗi na banki ko kuɗin gwamnati, wallahi sai ya biya. Idan bai biya ba sai an tambaye shi. Kuma ina jiye miki tsoro, ina tunatar da ke hadisin da yake cewa duk mutumin da ya mutu da bashi a kansa ba zai shiga aljanna ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah ka kare mu. Wannan hadisi yana ban tsoro malam. Duk wanda yake akwai bashi a kansa bai biya ba, bai yi ƙoƙarin ya biya ba, to ba a shiga aljanna da bashi. Ko dai a ɗiba a cikin aikinki a biya, ko Allah ya biya maka. Biyan Allah kuma Allahu alam, ko ya biya ko bai biya ba, dan ko ba za a yi mai tilas ba. Dan haka ku je ku biya bashin da ake bin ku, ko na corona ko na waye, ku je ku biya bashi. Allah ya baki ikon biya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce shekarar su 10 da aure, amma ɓacin ran yau daban na gobe daban tsakaninta da mijinta. Suna da yara huɗu, yana wulaƙanta ta musamman in ta haihu. Ta ce ba ta son zama da shi, wace shawara za a bata?
To, da yawa a cikin mata wanda Allah ya jarabe su mazajen su ba sa ganin mutuncin su kuma ba sa girmama su. Da yawa a cikin mata suna da wannan ɗabi'ar. Ni kullun shawara nake bayarwa, wanda Allah ya jarabe ta da mijin da baya son ta, to ta yi ƙoƙari in tana da wasu laifuffuka da wani abin da ta yi ba daidai ba, ta yi ƙoƙari ko ta roki Allah tabaraka ta'ala Allah ya daidaita su, ta gyara halayenta, ta gyara ɗabi'unta, ta tambaye shi menene take masa wanda baya so, sai ta gyara. In kin ga zaki iya gyarawa fa nima alhamdulillah. Idan kuma abin kina ganin ra'ayinsa ne kawai ya gaji da ke ne tunda har kun tara yaya huɗu, sai ki ce mai gida da wannan wulakancin da kake mun ka sallame ni kurum. Ya baki takardakki ku je Allah zai ba wa kowa wanda ya dace da shi. Amma zaman wulaƙanci, zaman tozarta, zaman shiga uku, zaman ainihin wato a tozarta mace a jata ƙasa, wannan a shari'a ba ta yarda da ita ba kuma bai dace ba. Amma kar ki gaggawa, a zaunar da shi, a kira iyaye su zaunar da shi su ce me yasa yake miki abin da yake miki. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mai gidanta ne suna kusa da masallaci, watan suna jiyo abin da ake a sallah, to wai yakan bi jam'in daga gida, ko haka an fara sallah kawai sai ya bi daga gida. Me halaccin haka?
Gaskiya mai gidanki muna masa addu'a Allah ƙara masa son addini, amma ki gaya masa cewa bai halatta ba bin jam'i da gida. Bai halatta ba maza ku rinka bin jam'i a gida, kowa ya fita masallaci. In ba haka ba kowa ba sai zauna a gidan shi ba. Me amfanin gina masallatai? Kuma me amfanin ladan da shari'a ta shimfiɗa cewa kullu khatwatin tamshiha ila salati laka sadaqa? Duk takun da mutum zai taka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya je masallaci akwai lada, ana ɗaukaka darajarka, ana yafe ma zunubinka, ana rubuta maka lada. To yaya mutum zai ƙi ya je masallaci yana bin jam'i daga gida? Ko da lasfika tana kawa bai halatta ba. Kuma kai ba fa mai a gida ba, ya zo a hadisi ko a masallaci ne mutum ya je sahu bai cika bai kabbara sallah, ya sallah a gefe, bai da sallah. Ballantana wanda zai zo ya je ya bi jam'i a gida, kurin mai gidanki yana kwance a gida yana bin jam'i, wannan bai halatta ba. Kuma da ya miƙe ki ga mai gida ka ƙarasa ka je ka shiga masallaci, wannan shine sunna, wannan shine daidai. Allah ya sa masu gidajen mu su yi ƙoƙari su gyane kuma su cika masallaci su je su sallah da shi da 'ya'ya, ki hada su gaba ɗaya su fita, da ƙanana da manya duka gaba ɗaya duk ku fita. Haka matan aure su ma da suke bin jam'i a gida su ma bai halatta ba. Ko dai ki je masallaci, sai dai idan gidanki katangar ɗaya ne da masallaci, wanda daman a masallacin mata ma ana iya samun katanga, kuma ta yadda idan kin bi jam'in nan ko da an ɗauke wuta za ki rinka jin muryar liman yana karatu, ko ya kabbara ko ya ɗago ko na sauransu za ki ji. To wannan ya halatta ki bi, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, wannan yake cewa yana fama da rafkanwa ne a sallah, sai ya ji kamar ya karanta Fatiha ko ya ji kamar ya ƙara raka'a, sai ya rasa ma ƙabli zai yi ko ba'adi, in dai ba jam'i ya bi ba.
Wannan sai dai mu masa addu'a Allah ya yi masa, ya shiga ya haɗu da ciwon wasuwasi da kuma matsalar shedan da yake kawo masa wasa a sallah. Malaman fiqh sun yi bayani a cikin littafai, duk wanda yake da wato wa manistan kahahu shakkun suke cewa sajada ba'da salami, duk wanda shakku ya aure shi kullun yana cikin sallah to ya gamu da aiki, kullun sai ya yi ta sajada ba'da salami. Duk da cewa malamai suna bayani akan wannan ka'ida cewa wanda Allah ya jarrabe shi wannan ya ƙoƙari ya kori shedan din. Ya ake koran shedan? Duk abin da zai ja maka waswasi ka nisance shi da shi. Idan ka ƙaryata shi kana yin bina'i alal yaqin, falyabni alal yaqin aw falyabni alal aqal. Sai ka duba in ya ce ma raka'a uku aka kai ko biyu ko uku ko biyu, mai da ita biyu kawai. Ka rinka ƙaryata shi kana saba masa, to insha Allah ta'ala da taimakon Allah tabaraka wa ta'ala muna fatan Allah zai baka nasara. A hakan dai za ka yi ta yi, kai ta fama har Allah ya yi maka wannan masifa da shaidan ya jarrabe ka. Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce auren ta saura sati 2, amma wanda za ta aura yana shan sigari lokaci zuwa lokaci, wai dan Allah wani hanya za ta biya daina? Kuma shi ma wai ya ce mata yana son ya daina.
To wannan yana da ɗan dama dama, za a iya aurensa tunda ya yarda laifi yake, dan shan sigari haram ne, shan taba haram, shan wiwi haram, shan shisha haram, tsotse-tsotse, tsotsen shalisho da ruwan kwata da ruwan wannan da abin nan, duk abin da mutum zai sha ya bugu, da wanda ma bai zai bugu ba irin taba din haramun ne. Da haka ina jiya miki tsoron ki auri miji mai aikata haram irin wannan karara. Abu na biyu, duk matar da ta auri miji mai shan taba to sai ya cutar da ita, dan gaba ɗaya jikinsa warin taba yake. Da ya zo ya kwanta kusa da ke haka zaki kwana cikin bakin ciki wallahi da ɗoyi. Mun karɓi fatawowi da yawa daga wajen matan da mazajen suke shan taba. In ya zo yana hamma kusa da ki, ji zaki kamar kiyama ce za ta tashi. Buwari bakinsa zai ce mai shan taba, ɗoyin taba. Da haka ke ma kin zama 'yar taba a dole. Da haka ki yi ƙoƙari gaskiya in za ki iya raba shi da wannan mummunan ɗabi'a, mugunyar ɗabi'a ta shan taba kafin ya aure ki, ki yi ƙoƙari. Idan ko ba haka ba, ki kafa mai sharaɗi, ko ka daina ko mu haƙura da auren nan. In yana son ki zai ƙoƙarin ya daina. In kuma kika yadda kika aure shi ɗin a haka ba haram ba ne, To amma fa gaskiya sai kin shiga makaranta haƙuri. Ina jiya miki tsoron kar ki sake zuwa ki rubuto mana takarda bayan kun yi aure ki ce mana to yanzu malam ya hukuncin auren mu, ni ba zan iya zama da shi ba. Jiya wata ta rubuto mana cewa mijinta yana da warin baki, yana cutar da ita, in ya buɗe bakinsa kamar jaba ce ta mutu, baya ba ta iya zama da shi, tana neman ya za ta kashe aure. Ballantana ke da zaki je ki auro mai shan sigari, mai shan taba. Allah ya yi muku, Allah ya yi masa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ya halatta a karanta wa mamaci ai mai saukar Qur'ani kafin ai sadaka uku, sannan kuma take cewa ya halatta wai ta dinga karantawa mahaifinta Alƙur'ani, Allah ya da niyya Allah ya kai musu ladan ko yi musu istighfari ko salatin annabi.
Ya halatta a karanta Qur'ani, bayan an karanta a yi addu'a wa mamaci, wannan ya halatta. Amma ba a yi wa mamaci karatun Qur'ani, a yi masa yasin, a sauke masa Qur'ani, wannan biɗa ne. Mun yi bayani a baya ai, yana cikin abubuwa da aka kirkiro su a addini, an mai da su abubuwa masu kyau, da aka kar a yi, kar a yi, kar a yi. Amma ya halatta a musu addu'a. Ya halatta mai mijin ubanki ki ainihin yi masa sadaka, ki tona mai rijiya, a sayi littattafai a kai masallaci, a sayi tabarmai a kai. Amma magana ki yi ibada ko ki sallah Allah kai masa ladan, ko ki karatun Qur'ani kin masa, a'a, ba a yi wa mamaci wani karatun Qur'ani ko a yi masa sallah, ba a yi. Sai dai azumi ana iya rama masa, wannan nassi ya zo. Da haka waɗanda suke da ɗabi'ar a tara gardawa dan alaji ya mutu, a je a ta saukar Qur'ani ana cin shinkafa da wake, gardawa dai sun ci shinkafa da wake sun more, kuma ladansu na karatun Qur'ani yana hannunsu. Amma dai lalle ba a karanta wani Qur'ani. Wannan al'adu ne da malamai na bid'a suka kirkiro su, suke neman kuɗi da shi a hannun mutane. Amma ba laifi za a iya sa a yi wa mamaci addu'a ko ina ne, wannan ba laifi. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai me halaccin a samu wani harafi a rubuta sunan miji da mata ko makamancin haka, kamar da niyyar su so junansu dai ko wani abu.
Duk wannan bid'a ne, wannan aikin 'yan darni ne, 'yan rubutun sha kenan. Bid'a ne, ba addini ba ne, ba shari'a ba ne. Kuma wannan yana da alaka da harkar bokanci da bokaye, a ɗauki sunanka, a ɗauki sunan matarka, a je a haɗa. Ana yin tsafi da shi, ana neman a sihir da shi, al'atf ko as-sarf, wanda mai kitabu tauhid yayi bayani akai, shine abin da mutum zai iya jawo hankalin wani ya so shi, ko a sa mutum ya so abin da baya so a dole, ko a sa mutum ya ki abin da yake so a dole. Bai halatta ba, karki yadda ki za su ci kuɗin ki da wannan kuɗin, gwanda ki dafa shinkafa da wake ki raba sadaka wa almajirai, ki ce Allah ya sa mai gidan ke so ki. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ya kasance ana bin shi azumi na shekaru. Ya ɗau shekaru baya yin azumi ne saboda ba zai iya ba, kuma a lokacin ya ce bi da halin da zai ciyar. To amma yanzu Allah ya bashi sukuni, to amma wai ya manta azumin shekara nawa ake bin sa. Ya zai yi?
Wato mutane idan fa za ku rinka yin tambaya, ku rinka tambaya ta hankali. Yanzu mutum balagagge, kai ka karanta tambayan nan, mutumin da yake balagagge ya bar yin azumi adadin shekaru, kai ka wannan shekaru nawa kai a duniya gaba ɗaya har da za ka iya mantawa? Wannan akwai sakaci da addini. Za ka yi kiyasi ne, ka kiyasta ka ce a tsammani na na kai shekara 7 bana azumin Ramadana, don haka sai ka ƙirga 30 30 30 sau 7 ka ciyar. A'a, a tsammani na ya kai shekara 5, don haka za ka yi zato, za ka yi mafi rinjayen zato ka yi aiki da shi. Amma magana ka aiko mana anan ma ka ce ma wai baka ma san adadin shekarun ba, ka ma rena mana hankali ne. Wasa kake da shari'a. Ka je maza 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 ka lissafa fa, kar ka kuskura ka mutu baka biya waɗannan azumi ba. Billahi azimu za su tsare ka a gada Allah, ba za ka shiga aljanna ba. Duk wanda ake bin sa bashin azumi bai cika ba, ake bin sa bashin sallah bai cika ba, sai dai ya gafa ana shiga aljanna. Ka biya hankali, ba harka ce ta wasa ba. Allah ya gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce watan ta 9 da aure kuma shekarar ta 19, mijin da ta aura ya girme ta. To amma ta kasance wajen alaƙar wai tana jin zafi, saboda kamar yadda ta ce da ƙarfi yake yi, so tana cutuwa, tana jin zafi har hana shi ma take yi. To shine take tambaya, wai za ta ci gaba da haƙuri ne har ta saba, ko kuma shine dai zai dinga yi mata a hankali?
Wannan ma tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Na farko dai ki ci gaba da yin haƙuri. A duk wacce ta auri mijin da yake ya fita ko yake mata mu'amalar aure tana jin zafi, shi jin zafin Akwai na ciwo, akwai na larura. Duk matar da ba ta da ni'ima a tattare da ita, kowace mace tana da ni'ima, amma akwai wanda ba su da ni'imar gaba. Wacce ba ta da ni'ima a tattare da ita, to duk lokacin da mijinta ya zo ya sadu da ita za ta ji zafi saboda ba ni'imar. Fata ce kurin take haɗuwa da fata, dole ta ji zafi. A ƙa'ida yadda Allah ya halicci mace, a cikin gaban mace dole akwai wata ni'ima, ko na ruwa mai santsi haka, ni'ima ce. To shine idan miji yana saduwa da ita, wannan yauƙin da ni'imar ba zai sa ta ji zafi ba, sai dai ta ji daɗi. To kenan yanzu ki gane matsalar daga gare ki ce, ke ne baki da lafiya, sai ki je wajen manyan mata masana da kuma gane likitoci, ki ce yaya za a sama miki maganin da za ki rinka sha ko abinciccikan da za ki rinka ci su ƙara miki ni'ima. Shan madara?
Ta ce in yi a hankali ba ta cutuwa.
To za mu zo kai. Shan madara, ɗan fruit ɗin nan, duk mace bai kamata ta yi wasa da ganyayyaki da irin haɗin fruit salad da irin haɗin karas, ruwan karas da kuma ruwan kankana da madara tana haɗawa da ayaba da irin abubuwa dai da suke ƙara wa mace ni'ima. Wannan kun fi ni sani, kun fi ni ilimi, ku tambayi mata da kuma waɗanda suka san harkar iyali za su muku bayani insha Allah. Kar ki yi wasa da duk abincin da zai ƙara miki yalwa da ni'ima da wadata, kar ki yi wasa da shi. Abu na biyu malam, akwai masu ciwon aljanu, wacce take da jinnul ashik ko da shafan aljan a jikinta, tana iya samun wannan matsala. Duk lokacin da ainihin wato miji ya zo zai sadu da ita tana jin zafi. Abu na uku, akwai masu larurori, wannan masu magunguna musamman Islamic chemist wanda suka karanta harkar mace da mu'amalar jima'i, sun san cututtukan da suke sa mace ta sa ta rinka jin ciwo a gabanta. Abu na huɗu, wani lokacin kuma lafiyar ta kalau, mijin ne yake wato wadda bai da lissafi, bai da tsari. Ka san ana akwai matsala shine wasu mazan gani suke wai burgewa ne wai su azabtar da matarsu.
Shi ma yana daga ciki.
Wannan ba daidai ba ne. Ya za ka auro yarinya karama 'yan shekara 19, 17, kana da shekaru wajen 30, 40, wataƙila 50, wai ka ce za ka zo ka ƙare nauyinka a kanta kuma ka ƙare ƙarfinka a kanta, ka zalunci matarka, ba daidai ba ne. Da haka idan kin fahimci yana miki mugunta ne, to ki dakatar da shi. Duk matar da ta fahimci mijinta in ya zo saduwa da ita yana mata mugunta da keta ta yadda zai iya taɓa lafiyarki, zai haramta miki jin daɗin jima'in, to kar ki bar, ki ce a'a, ka bi a hankali, kai mun hankali, dan ku ni ba baiwa ba ne. Kuma maza ya kamata su sani cewa matanku da kuka aura da aka halatta muku yi musu jima'i ba fa bayinku ba ne. Da aka baka dama ka sadu da matarka ba ana nufin ta zama baiwarka sai yanda ka ga dama za ka yi koda za ta cutu ba. Haram ne miji iya saduwa da matarsa tana cutuwa ya ci gaba da cutar da ita, haram ne, ba daidai ba ne. Da nan nake amfani da wannan dama in muku bayani cewa duk namijin da yake zuwa yake shan magani na gargajiya ko gagai ko wani magani da ake faɗa wai dan i azabtar da matarsa, wallahi haram ne. Mutum ya tsaya akan saliƙarsa yadda Allah ya yi shi. Magani da zai ƙara maka nishaɗi ba laifi, magani zai ƙara maka lafiya ba laifi, amma mutum ya je ya sha magani da zai fidda shi daga normal halittar da Allah ya yi shi na namiji, ya koma kamar doki ko ya koma kamar zaki ko ya koma kamar shi kansa yana yin abin hankalinsa baya ciki, kawai ya gajiyar da mace, ya sa ta ihu, ya sa ta wahala, wannan la ya juzu fi shar. Me dalili na? Duk abin da yake akwai cutarwa to bai halatta ka yi wa ɗan uwanka ba. Kai yanzu in kai ne kake saduwa da ita ake fusgan zakarinka a cikin gabanta ko ake sukan zakarinka a cikin gabanta kana jin zafi, zaka iya yi ne? Zaka yadda? Ba za ka yi ba. To dan me za ku zo kuna saduwa da mata kamar dabbobi? Mutum ya zo kamar doki yana saduwa da godiya, kamar taure yana bin yar akuya. Wannan ba daidai ba ne. Shaye-shayen maganin gargajiya da ake yi, wallahi ya kamata a ji tsoron Allah. Kuma ina kira ga hukumomi na Hisba da hukumomi na gwamnati, irin mutanen nan da suke yawo a kasuwanni suna maganganu na batsa, suna tallan maganin ƙarfin maza. Mutum ya je isha lafiya ka kalau, ka je ka sha magani ka kwana matarka tana ihu tana wayyo Allah. Malam, akwai wanda fa wallahi suna jima'i malam sai makota sun zo suna lafiya ko alaji lafiya. Haba da Allah, wannan rashin hankali ne, wannan dabbanci ne. Kuma duk uban da ya fahimci mijin da ya auri yarsa yana mata azaba, wallahi ya je ya ɗauko yarsa, kaka bari ya kashe maka ya. Ba burgewa ba ne mutum ya zo ya ta azaba wa yarinya akan gado, karamar yarinya irin wannan ya shekara 19, 17, kai ga ka kaya guda, ka je ka ɗebo magani na gargajiya ka fita daga hayyacinka. Wannan ba daidai ba ne. Kamar yadda kuma su ma matan akwai wanda suke zuwa suna shan magani na fita daga hayyacinsu. Malam, mace sai ka kwana kana jima'i da ita, wai ita wai bata koshi ba. Yau jaka ce ke?
Jaka ce baki da hankali? Bai halatta ba wata ta je ta sha magani ta fita daga cikin hayyacinta, bai halatta ba, ba daidai bane, kuskure ne. Kawai ki tsaya yanda Allah yake, amma ba laifi bane zaki sha magani zai ƙara miki nishaɗi, malamin maganin zai ƙara miki sha'awa, amma ki zo ki matsanta. Wallahi wani yake faɗa malam yace matan ba ta barin sai bacci, da ya kwanta za ta ce tashi tashi tashi. Ka ji bala'i malam, wannan wani irin masifa ne. Kuma Ibn al-Qayyim yana faɗa, Allah ya masa rahama, yace yawan jima'i, namiji ta yawan jima'i yana saduwa da mace, yana kawo masa illa a rayuwarsa, ƙarshen idan sa ya zama baya gani sosai. Shi jima'i, alaka da mata, ana yin sa ne based on sha'awa. Kana sha'awa, bismillah kai, baka sha'awa, ta yi kwanciyar ta kurum. Duk wanda yake so in more wa rayuwar aure da mace, kawai in yana sha'awa ya ci abinci, yana buƙatar abinci, yana cikin yunwa, yana sha'awa ya ci abinci, yana sha'awan abin sha ya sha. Haka ita mace, lokacin da sha'awarka ta taso, nemi matarka, ko ta neme ka ko bata neme ka ba, je kai ka biya buƙatar ka, dan kar ka je ka aikata haram. Baka sha'awa, to a ƙyale ka. Da haka ya kamata mata su gane shaye-shayen maganin gargajiya da ke fidda mutum daga hayyacinsa bai halatta ba, ko mace ko namiji. Da haka wannan mutumi da yake azabtar da wannan yarinya yar shekara 10, iyaye su shiga su yi magana, kar ya je hallaka muku ya. Ba daidai bane, kuskure ne. Kuma akwai shawarwari, ki rinka amfani da man zaitun, yana taimakawa. Namiji ya shafa zaitun, mace ma ta shafa zaitun, yana taimakawa ƙwarai wajen sauƙaƙa wannan abun. Sannan kuma idan ke kaɗai ne, ki ba shi dama ya ƙara aure, ki rinka dan samun hutun kwana 2. Allah ya ganar da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ta ji ka ba da fatawa cewa mutum ba zai iya wani sadakatin jariya ba sai dai mahaifinsa, wai ya abin yake ne?
To in an faɗi magana a rinka faɗa dai a daidai. Abin da muka nufi cewa kamar yanzu abokinka ya mutu, sai ka ce bari ka gina mai masallaci. Ba a yi, ba za ka yi ba. Wa laysa lil insani illa ma sa'a. Ɗanka shine zai iya ma sadaka jariya, ko ɗiyarki ita ce za ta iya miki. Amma yanzu abokina duk yanda nake son sa, ba zan gina mai masallaci ba, sai dai in ba da kuɗin wa 'ya'yansa su gina mai. Haka malamai suka faɗa, kuma haka abin yake a shari'a. Da haka ya kamata a kiyaye, ko abokanai su tara kuɗi su gina abokinsa masallaci, shi ma nan ba zai ba, dole sai dai 'ya'yansa su yi masa. Haka abin yake, Allah gane da mu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce malam dan Allah a ja hankali akan iyaye wanda suke alaƙar aure a gaban yaransu da tunanin yaran ba su san me ake ba. Ta ce za ka sha mamaki idan ka ji wasu yaran suna cewa ga abin da abbansu da umansu suke yi. Tan Allah suna ɗauka ba komai bane, iyayen a ja musu hankali.
Gaskiya ne, wannan rayuwa ce irin ta maguzanci. Kuma wallahi malam, ba inda ake wani abun irin ɗakin Bahaushe ba Fulatani. Ba kulawa. Yanzu wata mata kwanan da take mun fata, take cewa malam ni ba zan yarda ba. Mijin ne wai kawo tana ƙaurace mu, tace malam haka tsage tsage yara malam, goman dare yara suna kwance suna yan wasanni, sai zo kawai wai ya zo yana neman ka a cikin yara. Tace malam na ce kama ɗakin haya a kama yaran nan yaƙi. Kuma a cikin wannan yanayin fa da 'ya'yanta budare fa 'yan mata, wai sai ya zo wai labule fa suka sa, ga gadon shi ga shimfiɗan yara, wai sai suka sa wai katon labule a tsakani. Ta ce ba zan iya ba ni wannan maguzancin ba. Na ce Allah ya miki albarka, ni ma na goyi bayan ki. Ta ce malam yana cikin wannan yanayi fa wai sai gashi wai zai ƙara aure. Mutumin da ya kasa kama ɗakin haya ya kama babban gida da zai ware wa 'ya'yansa suna kwanciya, wai shine yanzu zai je ya ƙara aure wai ya kama wani gida, ni kuma yazo yana kwanciya. Na ci ta ce wallahi sai in shekara ban bashi dama ba. Ba ta yi laifi ba wannan mata. Duk mijin da i nemi matarsa a gaban 'ya'ya, karki ba shi dama, karki ba shi dama, karki ba shi dama. Don mu addinin mu addini ne mai kunya, addinin mu addini ne mai mutunci, addinin mu addini ne mai daraja. Da haka irin wannan maguzanci da musulmi suke a cikin gidajensu, mutum ya zo ya kwanta da matarsa ko da rana tsage-tsage yara ƙanana suna zirga-zirga, ko kuma ga ɗaki ga ɗaki suna jin motsi. Wani kuma dole in yana alaƙa da matarsa sai an ji nishi ko sai yayi suna magana ko sauna. Wannan ba daidai bane, ya saba shari'a, wannan bayyana tsiraici ne. Da haka bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. A canja musu ɗaki ko ku kore su gidan makota, ko kuma ya san yadda zai. Wani kuma cewa zai bari ya bari sai ƙarfe 3 yaran sun yi bacci. Yana cikin yi wani yaro ya tashi sai ya zo ya ɗaga labule ya ce baba zan yi fitsari. Haba da Allah malam, wannan wani irin abu ne da Allah. Irin wannan labarai ba su da daɗi, kuma in ba dole ba ma bai kamata a kawo su a cikin fatawa ba, amma suna yi, maza suna yi. Namiji ya zo i nemi matarsa a gaban 'ya'yansa, karki yadda, karki yadda, karki yadda, karki kuma ki aminta. A koya masa in bai da ilimi ya je makaranta, ya je i tambayi malamai.
Wannan bayyana tsiraici ne, abinda sai an shiga ɗaki sai an rufe an kule kawai a gaban yara. Kuma gaskiyarta ne wallahi, akwai yaron da aka kama ya ce ya zo yana hira da abokanai, ya ce wallahi jiya ya ga babansu da maman suna ta kokawa akan gado kuma ba su da riga. Wannan wani irin dabbanci ne wannan, wani irin rashin hankali ne wannan. Haba da Allah, ya kamata al'ummar musulmi ku kula da addini wallahi, ku daina rayuwa irin ta maguzawa. Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce shi direba ne, wai sai ya kaɗa mutane, mutum biyu suka mutu. To kafarar da zai yi azumi nawa zai yi?
Duk wanda ya kashe mutum sama da ɗaya zai kafara ta iya adadin mutanen da ya kashe. Zai kafara ta iya adadin mutanen da ya kashe. Ba zan iya ce maka kafarar azumin mutum ɗaya ba, saboda ban san hanyar da aka yi hadarin ba. Akwai malaman da suna ba da fatawa in ka kashe da yawa, idan kisan irin kaza ne, irin kaza ne, irin kaza ne, zaka haɗa kai azumin mutum ɗaya. Amma a nan dai kana da azumin mutum biyu, aiki ya same ka 60 sau biyu 120. Allah ya kare ka, Allah ya kare mu, Allah ka raba mu da kashe wani a mota ko a ƙarfe ko wani abu. Allahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta kusa da ƙarshe take cewa tana da yarinya, to wani yaro yana shigowa gidansu, akwai ƙanin babanta, ƙanin baban yarinya kenan, wai sai yake cewa ya ba da auren yarinyar wa yaron. Wai kuma ta ce to wai ta ji an ce in dai aka ba da aure wai auren kamar ya ɗauru. Shine take tambaya wai auren ya ɗauru yanzu kenan ko kuma ya, tunda wai ƙanin mahaifinta ne, wai a matsayin mahaifi yake.
Wai wanda ibada yar ne kanin mahaifi ko kanin mahaifin aka ba wa yar?
Eh, A ƙanin mahaifin ne yake ba da yar, ya ce ya ba wa yaron.
To mahaifinta yana nan?
Yana nan.
To ai idan kanin mahaifi da mahaifi suna nan, wanda ya fi cancanta ya ba da ɗiya shine ubanta. Idan ubanta baya nan sai ya ba da wakilci. Yanzu a nan shine ai uban yarinya bai ba da dama wani ba da yarsa ba. Ya za a yi kana raye wani i ɗauki ‘yarka i bayar ga wani ba da izininka ba, ba a biyo ka'ida ta shari'a ba? Haka wannan bayarwan bai yiwu ba. Abinda a hadisin ake nufi, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Duk abin da aka yi ko na saki ko na bayar da mace, wanda yake waliyi ne shi ya cancanta ya bayar da ita, ce ya bayar, to ta bayo. Yanzu da babanki ne sai mu ce bayarwa ka kin bayo, duk da cewa aure bai ɗauru ba. Dan shi aure sai an yi siga, ina so, eh kana so, to na baka, na karɓa masa ko na karɓa. To ba a yi wannan a yi tattaunawa ba. To da haka dai wannan aure bai bayu ba tunda ba ubanta ba ne ya bayar da ita. Sannan kuma a daina irin wannan wasa kawai wai a ce wai yaro ya zo uba ya ce ai na baka matarka ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ko yanta bawa shi ma kuskure ne. Allah ya ganar da mu, Allah ya kiyaye mu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta ƙarshe ya ce ya ɗau shekaru yana fama da wannan matsala ta warwarewa alwala. Ya ce ko da nufin sallah ya yi ko bai farta ba, kawai sai ya dinga jin iska tana fita daga jikin shi. Ya yi fama da wannan abin shekara, inda shi yasa ba ma ya san sallah ta kama shi a waje. To wane shawara za a ba shi?
To na farko dai wannan bawa Allah baka da lafiya. Duk wanda yake yawan fitar da iska salsar rih kenan, baka da lafiya. Wannan iskar in guda 100 ka fitar bayan kayi alwala ba ta karya maka alwala ba. Ka je kai sallar ka a haka, abinda kai daidai kai, baka saba wa Allah ba, kuma baka da lafiya, ya kamata ka nemi magani gaskiya. Ya kamata ka nemi magani, ya kamata ka nemi magani. Fatan mu Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa. Ƴan uwana duka duka ina ganin a nan ya kamata mu dasa aya ko mun zo ƙarshen wannan tambayoyi, kuma muna sanar da ƴan uwa da suke bibiyar mu a cikin group. Insha Allah ta'ala za mu rinka buɗe group ɗinmu na tambayoyin nan a duk ranar Laraba da Alhamis. Laraba da Alhamis, duk wacce za ta turo tambaya ko wanda zai turo tambaya sai a turo a group ɗin Laraba da Alhamis. Idan an yi Laraba Alhamis za mu rufe group ɗin, ba wanda zai sake turo mana komai, saboda mu karanta tambayoyin, mu yi nazarin tambayoyin, mu yi binciken da za mu yi. Ranar Talata kuma ita ce ranar ba da amsa. Ranar Talata ranar ba da amsa, kuma muna ba da amsan nan ana yin sa live, kamar yadda a TikTok ana kallon mu, a Facebook ɗinmu ana kallon mu, kuma muna yi muku albishir ma nan gaba insha Allah a Twitter ɗinmu ma za ku rinka kallon tambayoyin nan da ikon Allah. Wannan group ɗin asali na iyaye ne mata zalla aka yi shi, na iyaye ne mata, da aka shi yasa za ku ga fatoyin gaba ɗaya na mata ne.
Mun faɗa dalilin da yasa muka ware musu lokaci, saboda ba sa zuwa masallaci, wasu ba sa zuwa makaranta, wata ba ta da malamin da za ta tambaya, wasu kuma suna faɗa hannun bokaye suna zuwa suna tambayan su. Shi yasa kuma sauran maza kuma suna da makarantu, suna da majalisai, suna da wurare, amma bai hana ba nan ɗin ma namiji in yi turo mana za mu amsa. Amma dai wannan shafin dai na mata ne, su ne muke ba su amsa akan matsalolin su. Za ku ga larurori ne na gida, larurori ne na iyali, kuma manufar mu shine mu gyara zamantakewa, mu gyara ainihin wato iyalin mutane. Allah gyara mana, Allah ya ba mu nasara. Insha Allah ta'ala za ku sake jin mu ranar Talata mai zuwa bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Anan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Dan uwa Malam Abdullahi Adam Musa injiniya, muna godiya akan karanta mana tambayoyin nan da aka yi. Allah kuma ya saka kowa da alkhairi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.